To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna gode Allah subhanahu wataala, muna mun yi manzo sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta musamman ga mutanen ƙaramin hukumar Charanchi wanda suka zo suka daure suka tsaya duk da tun da dungu-dungu safiya har lokacin jami'an tsaro, jami'an zaɓe suka zo suka shiga bala'i suka kaɗa ƙurarsu. Kuma alhamdulillah, cikin ikonsa an kaɗa ƙura, mun yi nasara a dukkan akwati 241 da ke ƙaramin hukumar Charanchi. Yana jin akwati ɗaya ne ke ba mu samu dama ba, shi ma rata ta wuce ƙwara uku ba. To, godiya ta musamman ga mutanen ƙaramin hukumar Charanchi da suka daure, especially mutanen APC da wanda ma ba mutanen APC ba, suka zo suka kaɗa mana wannan ƙuri'an.
To, nake yau a ko wannan lokaci da muke shine ya kama shekara 8 kana majalisar dokoki ta jihar Katsina, kana wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi. Wani irin ci gaba wakilcin kai kawo ma al'umma ƙaramar hukumar Charanchi?
To, alhamdulillah, wakilci da ci gaba, ba shakka shekara 8 muna kan wannan karagai. Alhamdulillah, ci gaba kamar da ka sani, aikin majalisa, babban aikin ɗan majalisa shine zo ya wakilci ƙaramin hukumarsa, ya yi ma babbar dokar da zai shine ta kasafin kuɗi, da tabbatar an yi domin ya ba gwamnati dama mun ya gabatar da yadda zai kashe kuɗin ƙananan amin jiharsa. To, kuma Allah cikin ikonsa, tsawon shekara 8 nan ba mai ƙasa a gwiwa ba, mun yi kasafin kuɗi sau takwas kenan, kuma mun taka rawa a matsayin na wakilin ƙaramar hukumar Charanchi. Mun bi duk da mai girma gwamna ya kawo kasafin kuɗi, mun bi shi ɗaya bayan ɗaya ko muka sa mai hannu. Kuma alhamdulillah, mun bi ɗaya lokaci lokaci, kowace shekara mukan biyan da aka yi kasafin kuɗin. Wannan shi ne babban aikin ɗan majalisa. Sannan wakilci da kawo ƙorafe-ƙorafe da shawarwari da ya taso da ƙaramar hukuma ta tun daga kowace mazaɓa, mu kawo ƙuduri na aikace-aikace ko na gyaran wani gyaran aikace-aikacen da kuma ƙirƙiro sabon aikace-aikace. Wannan shine aikin da nake kulliyomin a duk lokacin majalisa ta zauna. Mun kawo ƙudurce-ƙudurce wanda zai kawo ci gaba a ƙaramin hukumar Charanchi. Wasu mafi yawancin duk lokacin da muka kawo ƙudurin, majalisa ta kan yarda da su. Kuma a zuwa yanzu, tsawon shekara 7 din, mafi yawancin ƙudurin da muka kawo, kashi 60 bisa ɗari gwamnatin jiha ta fara aiki da su, wasu ma'aikace aikace an gama.
Kuma waɗanne irin aiki ne aka aiwatar?
Tun da muka zo, ba shakka gwamnatin jihar Katsina ta mai da hankali wajen ilimi da iko da gyaran lafiya da aikin lafiya da raya taimaka matasa. Wannan an same su da yawa gwargwadon hali a cikin ƙaramar hukumar Charanchi. Da kula da zaizayewa ƙasa, wanda ba zan manta ba, tsawon wannan lokacin an yi babban, an fara wani aiki babban tsanya wanda cin zaizayar ƙasa ta sa sama ɓangaren gabas na garin na cin garin Charanchi, wanda cikin iko Allah yau wata 7 kenan da fara aikin wani ɓangare nashi wanda an kusa gama. Ko muna fatar ka wannan zango ya kare na wannan gwamnati za ta ci gaba da wannan aiki. Sannan kayan wannan lokacin an yi wani a garin Kuraye wanda shi ma zai kasa da ambaliyar ruwa ta sama wannan shi wannan an yi an gama. Da sauran sassa na ƙananan hukuma, na ƙaramar hukuma na bakin gwargwadon an yi. Sannan gyaran makarantun primary school da ɗaukan ma'aikata aiki, ba zan manta ba, cikin wannan shekarar na samun ma ko kuma an samun ma daga shiyata da kila da shiyata an samu matasa ayyuka gwargwadon hali sun kai guda 15, wanda kuma cikin wannan shekara 8 da ne ni ma na kirkiro wani ɓangare da ake cewa LK Power. Ne ƙoƙari ne koyi da yadda gwamnatin tarayya take na N Power da kuma state take S Power. Na kirkiro wani shiri na wanda ake cewa LK Power. Shi wannan shiri ya ƙunshi ɗaukar ɗalibai, malaman makaranta wanda kai sai NCE da graduate, suka yi shekara 2 ina biyan su albashi duk wata kamar da S Power ke biyan shi. Sun shekara 2 cir suna yi, wanda ina biyan su 15,000 a duk kowane wata. Wannan kenan. Sannan kuma taimakawa masu ƙananan masana'antu da jari na tun daga mai sana'a shayi zuwa mai fawa zuwa mai faci zuwa tela zuwa mata da ke sana'a kosai da kuli-kuli a cikin gidajensu. Mun kawo tallafi wanda lokaci ba zai iya ba da damar faɗi sunayensu ba. Wannan tallafi ya ratsa kowace shiya na ƙaramar hukumar. Sannan Mun taimaka ma ɗalibai, duk ɗalibin da ke makaranta, mafi yawanci da ke cikin ƙaramin hukumar Charanchi, wanda ke mafi karantun da suke zuwa Federal College of Education ta nan Katsina da College of Education ta Dutsin-Ma da Hassan Usman Polytechnic da Umar Musa Yar'adua da Fuduma, duk mafi yawancin ɗaliban da suka tuntuɓe mu yayin suka samu admission, mukan taimaka musu registration. Sannan yayin da suke koma makaranta, wanda mukan taimaka musu wannan periodical registration da ake da dai sauransu. Sannan mun taimaka wa ɗalibai wanda suke zuwa makarantar ne koyon aikin jinya da ke Kanke da Daura da kuma nan Katsina da dai sauransu. Mun yi gwargwadon iyayenmu, kuma na kyautata wannan mutanen ƙaramin hukumar Charanchi abin da muka zaina su shahidai ne, kuma sun tabbatar da haka din.
Ɓangaren sama ma matasa ayyukan yi?
Ai shi ne gama ni kaina na kirkiro wani tsari da ake cewa LK Power. Na ce ma na yi ƙoƙarin koyi da yadda federal government ta N Power, state ta S Power, wanda tana ɗaukar baki. Ni ma sai na kirkiro wani abin da ake ce LK Power. Malaman makaranta ne wanda suka NCE da graduate. Kowace mazaɓa, ina da mazaɓa 10, kowace mazaɓa na ɗauki malamin makaranta guda, malamin makaranta guda yana karanta a makarantar da ke wannan mazaɓar tashi. Garuruwa manya kamar Charanchi, Kura, Raɗa, su ne aka ɗauki malamai biyu. Wannan ba ni na zaɓe su ba, through Education Authority suka tantance malaman nan, suka tabbatar cewa za su iya koyarwa, suna takardun koyarwa. Na ɗauke shi dundun shekara 2, ina biyan su 15,000 a duk wata, shekara 2. Da suka gama wannan, aka wannan program zuwa ƙarshen 2022, muka yaye su, na ɗauke su na kai su gaban mai girma gwamna, suka yi mai godiya ganin yadda ya kirkiro N-Power. Ni ma suka yi godiya gare ni, suka tabbatar cewa sun ji daɗi, mutanen ƙarfin kuma sun Charanchi sun ji daɗi wannan shiri na hito wanda gwamna ya musu godiya. Har a lokacin ya aka yi wasa da ya ce, "To me yasa aka ce?" Your Excellency, na tsaye da wannan ne saboda in fuskanci wani ɓangare na wannan na taimakawa mutanen ƙaramar hukumar Charanchi. Nan take mai girma gwamna ya alkawari cewa yayin da za a yi ɗauki ɓangare na N-Power, ya musu alkawarin zai ɗauke su. Wata ɗaya da ya wuce din, cikin su 15 an ba mutum guda takwas takarda aiki, an engage nasu a N-Power.
Ɓangaren dokoki, a cikin shekaru 8 da kai a majalisa, wace doka, ƙudurin doka ta gabatar a gaban zauren majalisa wanda tana aiki?
Dokoki da yawa. Hakan ni ina cikin kwamiti inda aka ƙirƙiro dokar wadda ake cewa Public Procurement Act, wadda hukuma ce wadda take ta ƙunshi yadda gwamnatin jiha za ta yi saye da sayarwa na wajen ayyukanta, wanda akwai ta a national level, wanda ke Public Procurement Act. Sannan mun yi dokar da ta ƙara cewa a ƙara gina makarantun kiwon lafiya. Sannan mun yi dokar da ta daidaita yadda gwamnatin jiha za ta daidaita kuɗin harajin da ke shigo mata, da dokokin KASROTA, da dai sauran dokokin da suka ƙara daidaitawa tsakanin wato yadda ƙananan yadda da ƙananan hukumomi suke tafiya, wanda suna nan an yi abin kamar da ka sani, ita doka ana iya ta wanda dalili na yasa a kawo ta a gyara ko kuma a canza ta. Dokokin suna da yawa, wanda in ka je ka bincike tarihin ko kundin dokokin da muka gabata a tsawon shekara 8, za ka tada ina taka muhimmiyar rawa wurin tabbatar da waɗannan dokokin.
Daga ƙarshe, me ya ƙudurinka a shi wannan zango na uku da za ka shiga?
To, shi dan majalisa babban aikin shi, kamar na faɗa ma tun farko, shine yin doka ta kasafin kuɗi. Fata na da guri na, tun da Allah ya sa gwamna ma ya fito daga ƙaramin hukuma na, zan amfani da ilimin da na ƙara samu in taimaka wurin cewa dokoki da yadda ake kasafin kuɗi ya inganta, da yadda ake zartar da kasafin kuɗin ya inganta, da yadda mu muke bi muna bin kadin yadda ke aikin, domin mutanen jihar Katsina su samu daraja da kimar da kuɗin da ke shigo musu. Suna so in tabbatar ma zan yi amfani da ilimin da samu na tsawon shekara 8 mu ƙarfafa, mu inganta yadda ake yin dokokin kasafin kuɗi, da yadda ake kasafin kuɗin, da yadda ake duba ma yadda ake kashewa din. Sannan za mu ƙoƙarin mu ci gaba da wayar mutanen jihar Katsina cewa mulkin demokradiyya shine dai mulki mafi dacewa da kawo ci gaba, domin mulki ne wanda za a ba kowa, da mai ƙarfi da mara ƙarfi, da mai ilimi da mara ilimi, a ba shi dama ya kawo gudunmawa wurin yadda za a shugabanci shi. Na imani zan amfani da ilimin da samu na tsawon shekara 8 mu ƙara taimakawa Mu ƙara ba da gudunmu a majalisance, sannan mu taimaka mu ba da haɗin kai da mai girma gwamnan da ya zo yanzu, yadda zai ci shugabanci da mulkin shi ba tare da an samu cikas ba. Kamar da kuma sani, gwamnatin APC ta samu goyon baya. Wannan zaɓen da aka yi nuna cewa mutanen jihar Katsina tare da jami'ar APC, so ba za mu kasa a gwiwa ba wurin haɗa kanmu tsakaninmu da masu abokan aiki na a majalisa domin mu taimaka ma gwamnatin za ta shigo ciki.
Da ranka